A jami'an tsaro waɗanda suke kula da harkar tsaro, za a ga cewa duk 'yan ma arewa ne. Su Buratai duk kowa ya sani 'yan arewa ne, Chief of Air Staff ɗan arewa ne, Chief of Naval Staff ɗan ma jihar Kano ne. Haka dai duk wani abu na tsaro na farin kaya na DSS ɗan Kano ne, ga su nan dai. Amma dai aka ɗauke waɗannan 'yan makaranta, aka yi ta ƙoƙari an ceto wayansu. Haka dai aka yi ta yi a lokacin ma yana kan kujera. To al'amuran tsaro, abin da ya sa bana dogon zance a kansa, duk wanda ya ce zai yi amfani da harkar tsaro don ya samu biyan buƙata ko don ya ɓata 'yan arewa rai, to wallahi idan shi Allah ya bashi sai tasa tafi kowace lallacewa. To yasa ba na son doguwar magana akan wannan, domin duk abin da ya faru akan harkar tsaro da 'ya'yanmu da jikokinmu, kuma in an zo wannan abubuwa da ake cewa 'yan kidnapping, ba su san musulmi ba, su san kafiri ba, kowa ma yi masa ake yi. To kaga wani abu ne wanda bai kamata ma a ɗauko shi ma kullum a headline na jarida a ce ai babu tsaro, wane ya kasa ba. Kuma na biyu, ko shugaban sojoji, a minista na tsaro da aka nada a lokacin shi mai girma shugaban ƙasa, ai ban taɓa ganin inda ya je ba, in banda a ce ana jaje, ba zai ɗauki bindiga ba. Kuma shi kansa Buhari da yake tsohon soja kuma ya dawo ya zama shugaban ƙasa, ba zai ɗauki bindiga ba, domin shi kwamanda ne in chief, mai ba da umarni ne. Abinda zai iya yi kawai ya ba da umarni ga jami'an tsaro su je su aiwatar. Haka ma yanzu in ka ɗauko gwamnatin mai girma Bola Ahmed Asiwaju, za a ga wanda aka saka, an saka Badaru, ɗan Kano ne, ba zai ɗauki bindiga ba. Wa'adinsa ya ƙare, aka ɗauko Christopher Musa, shi janaral ne ma, ina ji yana chief of army staff, aka yi masa minista. Lokacin kowa yana jin daɗi, ana ganin cewa an samu wanda ya san makaman aikin. Amma dai a ƙarshe duk waɗannan abubuwa suka zo suna faruwa. Wani abin da nake cewa shine dole idan siyasa ta zo, tun da mun san mafarin abin, an yi amfani da tsaro a baya da gazawar mai girma Goodluck Ebele Jonathan, an yi amfani da shi don an ɓata mutanen arewa, an samu nasara. To kuma a ƙarshe aka ga cewa ba fa wannan abun ba ne. Yanzu tsaro abin da ya shafe mu ne da kudu da arewa da tsakiya, mu haɗu mu ga cewar mun ba da dukkanin wani information inda za a yi maganin abin. Duk wani wanda yake ganin zai ba da gudunmuwa don a taimaki al'umma, yana da kyau ya ba da gudunmuwarsa. To amma lokacin da aka yi na Goodluck Ebele Jonathan, a lokacin gaskiya babu yawan kafafen yada labarai. Yanzu ka san duk duniya kowa ɗan jarida ne, saboda social media da ta yawa, za a iya ɗauko labarin ma na wata ƙasar ma, a ɗauko maka wani mutum a mai da shi. Dan ni yanzu ina ta mamaki, tun da Allah samu na baya ne, kamar mu analog ne, sai a zuwa a hoto, a ɗauke ka, a sa maka kaya na kaki na soja, ka ɗauka ma kai kamar gaske kai sojan ne, ko a ɗauko muryarka a yi amfani da ita, duk ana kakkamawa, ka ga muryarka ce, kuma a ƙarshe ƙarya ne. To duk ire-iren waɗannan abubuwan na wayanda suke fitowa suna ba da gudunmuwa wajen ganin cewar abubuwan da ake ba tafiya ake da baya ba. Amma dai mun gode Allah, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabin da ina ranar da ya demokaradiyya ya faɗa ce a ci gaba da suka, a ci gaba da takula, shi kuma ba zai daina yawa ƙasa fatan alkhairi ba da ƙoƙarin ganin ya kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Kuma mu ma da muke tare da shi za mu ci gaba da ba da irin waɗannan gudunmuwa, za mu ci gaba da wayar da kai, za mu ci gaba da gaya 'yan arewa duk wani abin da ake faɗa don a watan a kawo zuciyar 'yan arewa a ce ba daidai ba ne. Shekara 8 Janar Muhammadu Buhari ya yi, tun daga shekarar farko ake masa uzuri, aka yi mata biyu aka yi ma uzuri, aka yi ta uku aka yi uzuri, aka yi ta huɗu aka ce a sake zaɓensa, sai da aka shekara 7 aka je takwas a nema uzuri, kuma ɗan arewa ne, kuma namu ne. To yanzu dan Allah ya sa kuma nasu ya kama ɗan kudu da ya rabe, ya yi shekara ɗaya, ya yi biyu, tun a ta farko ya kawo abubuwa na ci gaba. To ba za ka hana ɗan adam ya fito ya ci gaba da wannan ƙalubalen ba. Amma dai mu da muke arewa, muke da hankali, muke da tunani, muke ganin cewar wannan abubuwa kawai faɗi ake dan a ɓata suna ko a kawo wani abu dan a ɓata wannan, Allah iya da baya jikinmu. Mun yi imani mutanen arewa masu gaskiya waɗanda suka san me suke, in Allah iya da za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu bayan Januwari idan Allah ya kai mu 2027, kuma ya zo ya sake yin mulki har 2031.
Idan ya sauka, mulki dawo arewa. Alabashi idan a ci gaba da tantaunawa abu ya dore. Muna fata ko Musa Ilyasu Kwankwaso a ra'ayinsa yana fata Kashin Shatima ma ya zama shugaban ƙasar. Kaga sai a dora wata shekara 8 ɗin 'yan arewa ne, kuma ya san komai, tare suka yi aiki, zai ga komai yayi tuwo na maina. Wannan shine fatanmu da alkhairinmu. In ka ɗauko ɓangaren ayyuka, duk abin da za ka faɗa haka gwamnati take. Kuma dama ita gwamnati hanji ne, bashi ne, za ka yi ta loda. In ka gama 'ya'yanka su ɗauka, in sun gama jikokinka su ɗauka. Haka dama za a ci gaba da yi. Haka Allah ya kawo tsarin, haka duniya take. Ko ba wai Najeriya ce kaɗai mai cin wannan bashin ba, dukkanin ƙasashen Afirka suna cin irin waɗannan basussuka. Kuma alhamdulillahi, a arewa ya bujiro da aikace-aikace ga sunan da yawa burjik na tituka wanda sun tashi daga Sokoto, Bagadiri, da kuma in ka ɗauko ɓangaren su Zamfara, Kaduna zuwa Kano, duk ana ci gaba da waɗannan ayyuka. Bauchi, ina ne, ko ina ana yi. Kuma na fatan Allah yarda, muna sa rai bayan su abubuwa za su inganta, kamar wannan aikin dogo da aka ɗauko tun daga Kaduna, Abuja, zai wuce har Nijar, shi ma ana ci gaba da yinsa. To idan aka yi haƙuri ya ci gaba da wannan mulkin, su za a ci gaba da ɗorawa. Wannan Allah iya da abu zai daɗi. Hawansa na farko ya cire a tattalin arzikin man fetur. Ba na mantawa, mun sha fira da ku 'yan jarida da yawa, ana cewa gashi a lokacin ma kowa baya iya tallan ma shugaban ƙasa, ana ganin cewar man fetur ya kai 1,000. Babu irin cece kuce da ba ni nake karewa. Ya zo a wannan lokaci, aka zo aka ce buhun shinkafa ko buhun masara ana sai da shi 120,000. Talaka ita kuka, ita kuka. Ba na manta lokacin Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, aka ce wai ana sai da buhun masara 120,000. Ya kalli buhun ma ya ce, "Ai wannan katon buhu ma ai yayi araha, wannan buhun rigiza dubu arba'a, kwano 40 ai yayi araha." Ana ta tafiya, ana ta tafiya. Da aka cire wannan harka ta man fetur, gwamnonin jihohi suka samu makudan kuɗi. Mun sha firar ɗaya daga cikin ku cewar yanzu abin da muke samu lokacin gwamnatin da muka yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, biliyan 8 ake samu local government, a tsakanin local government da jiha duk gaba ɗaya, a yi albashi, a cire komai, a samu 'yan ranar biliyan 2, ita ce za a aikace aikace in banda rabanu da yake shiga. Sannan da aka cire wannan abu, sai ya zama kuɗin da jiha za ta samu da local government ya ninka so 10, har jiha tana samun biliyan 40, 50, 30, 20, ya danganta da yadda kasafi ya zo. Na ce da a wannan lokaci, na ce yana da kyau gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi su masu ɗan dakatar da aiki